Hausawa na cewa ga mari ga kuma tsinka jaka. Ministar Kuɗi, Kasafin Ƙasa da Tsare-tsare, wato Zainab Shamsuna, ta yi wani kira ga 'yan Najeriya da su yi haƙuri da wahalar ƙarancin naira kamar yadda suke haƙuri da shan magani idan ba su da lafiya. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Hajiya Zainab Shamsuna ta yi magana ne ta biyu kan lamarin sauya fasalin takardun naira. Da farko dai ministan ta bayyana cewa ita bata fahimci alaƙar inganta tattalin arziki da sauya fasalin kuɗi ba, sannan kuma yanzu kuma ta ce sauya fasalin kuɗin na da amfani kuma 'yan Najeriya su yi haƙuri su rungumi ƙaddara. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Salamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ministar Kuɗi, Kasafin Kuɗi da Tsare-tsare wato ta ƙasa, Zainab Ahmad Shamsuna, ta yi kira ga 'yan Najeriya da su yi haƙuri da wahalhalun da suke sha game da ƙarancin takardun naira sakamakon sauya fasalin manyan takardun naira. Ministar ta bayyana hakan ne yayin hira da manema labarai a fadar shugaban ƙasa ranar Alhamis, rahoton da The Cable ta rawaito. Sannan kuma Zainab ta ce wahalar za ta zo kuma ta ƙare, amma abin da gwamnati ke yi shine daidai don gyara tattalin arzikin Najeriya. Ministar ta ce, ba mu jin daɗin yadda mutane ke layi da gwagwarmaya a ATM don samun kuɗi, amma abu ne mai ƙarewa a nan gaba. Bari in ba ku ɗan ƙaramin misali, idan kana fama da ciwo, wajibi ne a zuba magani idan kana son ya warke. Wani lokacin kuma idan ka je asibiti za a zuba maka iodine kuma da zafi sosai, amma abu ne da kake buƙata don ka warke. Ministar ta ƙara da cewa sauya fasalin nairan zai taimaka wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma wato da kuma haɓaka tattalin arzikin ƙasa. A wani labarin na daban kuma, gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad Abdulkadir ya yi kira ga gwamnatin tarayya da dubi Allah sannan ta duba halin da talakawa suka shiga sakamakon sauya fasalin naira. Gwamnan, wanda aka fi sani da Ƙauran Bauchi, ya ce mutane ba su tsira da wahala da tsadar man fetur ba, gashi yanzu ko kuɗin sayan man fetur ɗin ma babu. Ƙaura ya bayyana hakan ne a jawabin da ya fitar a shafinsa na Facebook a ranar Alhamis, 2 ga watan Fabrairun shekarar 2023. A cewarsa, baya ga wahalar ƙaranci da tsadar man fetur, kalanzir da iskar gas da aka shafe fiye da shekara ana yi a cikin Najeriya, musamman ma a nan arewa, al'umma na cikin matsanancin ƙunci sakamakon canjin kuɗi. A mafi yawancin wurare babu tsoffin kuɗaɗe, ballantana ma sabo, kafin a same su kuma sai an sha baƙar wahala sosai. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraro zaka iya ajiye ra'ayinka comment section tare da gwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Kuma muna godiya sosai da irin sako wato da irin saƙon da kuke turo mana na fatan alkhairi da kuma gudunmawarku da kuke bamu a koda yaushe, hakan nasara ce a gurinmu. Mun gode, bisalam.